Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda dubbannin 'yan ƙasa, musamman ma da 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya, suka fusata akan kalamai da kuma dokan da kotun ECOWAS ta kafa akan cewa duk wanda ya ɓatanci ga fiyan halitta, ma'ana duk wanda ya zagi ga fiyan halitta, to kada a sake a yi masa komai domin 'yancin albarkacin faɗin baki ne. Inda dai tuni dai 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya suka fusata, suka fara zanga-zanga da kuma zage-zage da nuna ɓacin ransu ga ƙungiyar ta ECOWAS ma gaba ɗaya da kuma shugaban ƙasar ta Najeriya, wanda shine dai shugaban ƙungiyar ECOWAS ɗin, wato Bola Ahmed Tinubu, inda 'yan ƙasa da kuma wasu malamai suka fara bayani akan cewa duk wanda ya sake ya ɓatanci ga fiyan halitta, to fa tabbas dole fa sai sun kashe shi, tunda ma har yanzu kotun ECOWAS ta fara sanya baki a lamarin. To fa idan suka sake mutum ya ɓatanci ga fiyan halitta aka sake shi, to fa tabbas 'yan ƙasa da kuma al'umma sun ce su kuma nan take za su kashe. Isa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi da kuma wasu kalamai da al'umma suke faɗa. Sannan masu sauraro, shin kuma kuna goyon bayan kotun ECOWAS ko kuma a'a, kuma dai kun yi tir da Allah wadai da kalaman ECOWAS akan duk wanda ya ɓatanci ga fiyan halitta a ƙyale? Shin za ku ƙyale ne ko kuma a'a za ku kashe? Tsare mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku 'yan takaitattun bidiyoyi, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ce ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyin.
Mu ba wai Najeriya ba, na rantse da Allah, ba Najeriya ba, duniya ta tashi akan manzo Allah zamu yi. Ba Najeriya ba wallahi. Ba wai Najeriya ba, duniya ma ta tashi akan manzo Allah wallahi zamu yarda. Kana maganar wai wani yanki. Duniya ta tashi, muna maimaitawa, duniya ta tashi dan manzon Allah zamu yi. Saboda haka abin da ya kamata a yi da 'yan majalisa da gwamnoni da shugabannin ƙasa, lalle ne su zauna su fitar da doka. Kuma ba zana mana ita za a takarda kawai a nuna ta ba, a yi aiki da ita. Amma ba zai yi a ta zagin manzo Allah haka kawai, ana rena darajar manzo Allah. Wallahi duk masu yi sun san abin da suke yi da gangan ne.
Ko shi shugaban ECOWAS ya nemi ya taɓa mutunci da janabi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wallahi a duk inda yake sai mun nemo shi, kuma sai mun ci kutumar ubansa wallahi. Kuma idan yana ganin hakan wasa ne, ya gwada ya gani don kutumar ubansa.
Ƙasashe wanda ake kiransu ECOWAS da suke magana akan cewa za a janye idan mutum ya yi ɓatanci akan ma'aikin Allah.
An janye hukunci.
Mu shine ɓatanci a wajen mu kawai, shi kaɗai ne. Zagi mutum ba ɓatanci ba. Duk wanda zage mu bulis ita. Haka ce ana maganar wai duk wanda ya ɓatanci za a janye dokar kisa akan.
An janye.
Amma to bai janyu ba. Wala a ga Tinubu bai janyu ba. Da bakin mu mu da ba ko ta dariƙa, to ku janye a banza, ba mu san ma kun yi ba. Kuma ku saki wanda kuka ga ya taɓa annabi, ku gani wallahi sai ya mutu. Wallahi duk wanda ya tabbata ya taɓa manzon Allah, wallahi aka sake shi sai mun kashe shi. Da aka tuni bi ji wannan ECOWAS, shugabannin ƙasashen Afirka duka su ji wannan mutanen kawai. Sannan ake taɓa manzon Allah kuna fitowa ku yi magana ne, ɗan iska kawai, ɗan iska kawai. Har kuna da abin cewa akan abin da ya shafi musulunci. Yanzu Allah ya tabbatar da abu da manzon Allah ya tabbatar da abu, ku ɗin banza masu ɗoyin baki ku zo ku ce wai an janye. To kun janye a banza, kun shiga magana da ba hurumin ku bace. Magana akan manzon Allah ba hurumin Tinubu ce, ba ta shafe shi ba, dan bai taɓa magana akan kare shi ba. Ko magana akan masu batanci annabi ba hurumin yan Tijjaniya ba ne. Ko an taɓa iyayen annabi, dan Tijjaniya bai kamata yi magana ba. Dan shi Ibrahim na Goduma, shi ma abin da muke rigima da shi akan ana taɓa iyayen annabi, shi ma haka ya rubuta. Da haka duk mabiya na Goda akan irin wannan magana ana yi kun shiru kawai. Ɗan iska ne ko ba ku da mutunci. Ku kyala masu mutunci su yi magana. Wannan Tijjaniya zai taso ya ce wai zai kare iyayen annabi. To ka fara zagin wannan na Godi. Dan gashi nan.
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin wasu kalaman da 'yan ƙasar ta Najeriya ke ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakinsu akan hukuncin da kotun ECOWAS ta yi, inda dubbannin al'umma da dama su ma suke ci gaba da ƙara bayyana irin nasu ra'ayoyin. Haka zalika dai shugaban ƙungiyar Izala, Wato Sheikh Bala Lau, shi ma ya ce ba su amince da hukuncin da kotun ECOWAS ta yanke ba na neman gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta soke duk wata doka da za ta ba da damar hukunta masu yi wa Annabi ɓatanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda dai tuni dai gwamnan jihar Kano shine dai ya fara yin martani akan cewa sam ba su amince ba, domin duk wani maluki da ya sake ya yi furuci ko ɓatanci ga fiyan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to fa ya zama dole sai an ɗauki mummunar doka a kansa. Wanda kuma bayan kalaman gwamnan ne su ma dai dama tun gwamnan ma bai furuci ba, dubbannin al'umma suka fara tofa albarkacin bakin su, irin yadda wasu ma suka fara zage-zage ga shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan cewa idan ya sake wannan doka ta tabbata a Najeriya, to fa tabbas ba a so a zauna lafiya ba, domin fa 'yan ƙasa a fusace suke. Kuma kazalika nan ne ma dai aka sako hanyar da za a tada rigima a Najeriya, domin babu wani malukin musulmi da zai iya zuba ido ya ga ana ɓatanci ga fiyan halitta, kuma halin cewa mutum musulmi ne, sannan kuma addininsa ne tanadar da hakan akan cewa duk wanda ya ɓatanci ga fiyan halitta a kashe. Don haka matuƙar gwamnati ba su gaggawa ɗaukar matakai da kuma janye wannan kuduri ba, to fa tabbas hakan fa ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido face kawo rikici da kuma kashe-kashe. Domin fa wasu za su ce eh, tunda yanzu an ba da albarkacin faɗin bakin, 'yancin albarkacin baki, mutane za su ringa ɓatanci ga fiyan halitta, su kuma masoya Annabi da kuma musulmai ba su taɓa ƙyalewa ba, za su ringa ɗaukar hukunci nan take, sakamakon sun san cewa ko da an kai ga hukuma ba za a ɗauki hukunci ba. Kamar yadda kotun ECOWAS ta buƙaci gwamnatin Tinubu ta soke duk wata doka da za ta ba da damar hukunta masu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓatanci a Najeriya, wa iyazu billahi. A cewar kotun, hakan ya saba wa tsarin dimokuraɗiyya da ya baiwa kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa. Wannan na zuwa ne bayan da wata ƙungiya mai suna Expression Now Human Rights Initiative ta shigar da ƙara tana neman soke dokar da ta ba da damar hukunta waɗanda suka yi ɓatanci ga fiyan halitta. Wanda kuma kotun ECOWAS ta tabbatar da wannan doka, inda da tuni dai gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya martani akan cewa babu gudu babu ja da baya, za su kare al'adunsu da kuma addininsu. Don haka duk masu buƙatar zama lafiya, kada mutum ma ya sake ce zai kuskura ya ɓatanci ga Annabi, domin ɓatanci ga Annabi ba 'yancin faɗin ba albarkacin baki ba ne, domin Annabi ya wuce wasa. Sai dai kuma abin da kotun ECOWAS suka yi game da shugaban halitta ya zubar ma shugaba Tinubu mutunci kusan fiye da kaso 70 cikin 100, musamman ma a arewacin Najeriya. Kuma wannan doka ita ce doka ta farko wadda ba za ta taɓa yin aiki a Najeriya ba, ko da kuwa shaɗan ne zai dawo yake mulkar ƙasar. Kamar yadda 'yan ƙasar da dama suka bayyana kan cewa babu wani shege da ya isa ya ce wannan doka za ta yi aiki a Najeriya, musamman ma dai arewacin ƙasar ta Najeriya. Hakan ne ma ya sa a halin da ake ciki yanzu mutane da dama suka fara ganin gwara ma fa a yi juyin mulki, domin dimokuraɗiyyar nan fa babu wani abun da take shigowa da shi face iskanci da kuma saɓawa doka da kuma ƙa'idoji. Ga mutane can ana ta kashe su a banza, ga 'yan ta'adda suna ci gaba da kashe mutane, ga yunwa da talauci da matsalar taɓarɓarewar tsaro, duk ba su kai a ce za kafa dokoki a kai ba. Ga kuma yadda ake fama da faɗan ƙabilanci a yankin Jos, irin yadda ake kashe mutanen da ba su ba su gani ba, faɗan ƙabilanci duk ba sanya dokan ta ɓaci ba, sai a ce wai ana zaman lafiya, a ce wai duk wanda ya zagi fiyan halitta an ɗaga masa ƙafa, alhalin kuma addini ne, Kur'ani ne ya faɗa. Allah subhanahu wata'ala duk wanda ya ɓatanci ya zagi ga fiyan halitta, to fa tabbas hukuncin kisa ne fa ta rataye a kansa. Don haka ta ya za a ce 'yan ƙasa su ƙi bin umarnin Allah su tsaya suna bin umarnin wata kotun ECOWAS? Yanzu dai an zuba ido a ga shin kotun ECOWAS za ta janye wannan dokan ne ko kuma a'a za ta bar wannan doka. Don in ba ku manta ba, a kwanakin baya shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana kan cewa zagin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba za a ɗauke shi a matsayin 'yancin faɗin albarkacin bakin ɗan adam ba, kamar yadda shugaban ƙasar na Rasha ya faɗa. Shi yasa wasu suka fara alakanta wannan kalmar akan cewa ECOWAS ɗin kamar tana son ta ƙara takulo rigima ne, saboda ta ga tunda Putin har ya fito ya yi wasu kalamai akan wannan magana, shi yasa yanzu kuma su ne su kuma bari su ayyana akan cewa duk wanda ya wannan ɓatancin to fa albarkacin faɗin baki ne. Yanzu dai a halin da ake ciki dai 'yan ƙasa sun zuba ido su ga shin ECOWAS za ta janye wannan dokan ne ko kuma a 'yan ƙasa su ci gaba da tada albarkacin bakin su a kafafen sada zumunta har saƙon ya je inda ake so a je. Don fa magana ta domin Allah gaskiya, in dai fa zaman lafiya ake buƙata a Najeriya, to fa wannan doka kamata a ƙara tabbatar da shi ne, tare kuma da ƙara ninka shi, tare kuma da ƙara saka tsatsauran matakai a kai.
Wanda hakan zai sa al'umma da dama su ji tsoron kai, ba ma zagin annabi ba, ya zama na mutum ko da magana zai akan annabi ya zama yana shayi yana ɗaɗɗar saboda kar ya faɗa ba daidai ba hukunci ya kansa. Amma maimakon a yi hakan, wai sai kuma aka ce wai an ba da lillahi inna ilaihi raji'una. Allah ka kare mana imanin mu, Allah ka ci gaba da tsare mana addinin mu, Allah ka ci gaba da ƙara tsare mutuncin fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.